تركينا إلى ذكر يصاحبني حب النبي وأنسج مداهيها هو النفس مني يتبهج. يقين يقين المصطفى وينيلني مرادي فإني بالمدائه أنسج. الله ثم سلامه صلاة تركينا. أنادي رسول الله في كل حالة، أنادي رسول الله في كل حالة، إليه مصيري فهو قصدي ومنهج. صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا. وراحلة وهو المزاد فإنه رسول من المولى إلى النور يخرج. صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب سموا وتبلجوا. أنادي رسول الله في كل حالة، إليه مصيري فهو قصدي ومنهج. صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا ذكري والهبي. Yusahibuni hubbun nabi. Shehu Ibrahim Nyass. Malam Yusuf. Wato kun san cewa fa yanzu fara jin kanshin Maulidin Nabawi. Ana magana. Kai. Allah mun gode maka. Yanzu duk wani bacin ran da ya muke ta ya tafi. Wallahi ya tafi. Manzan Allah. Maganin kowane irin cuta da bala'i. Muhammadu Rasulullahi. Shau ya ce, yusahibuni hubbun nabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dattijo, Shehu ya ce ba hubbun nabi, son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yusahibuni, ya bakwance ni, ya abokance ni, shine abokina ni. Hubbun nabi, son Annabi Muhammadu sallallahu ya abokance ni, ni shine abokina kud da kud, wanda duk sanani dirinsi ba ma rabuwa da shi. Amma Malam Yusuf, duk wani aboki za ku rabu da shi wani lokaci. Duk yaya kake, Shai Ibrahim ya ce ni son Annabi yusahibu ni, ya abokance ni abokantakan da har duniya ya tashi ba za mu rabu da shi ba. Malam Manu, duk yadda muke da kai, wata rana bacci dole bacci ya raba mu. Ka je wajen amarya, ni ma in je gida. Da magana. Ko baka wai zancen ba, kai ko amaryar wata rana sai an rabu. Ko ba haka ba? Malam Yahu ya tafi Lagos, amarya tana nan a Yola. Ba an rabu ba? Ko ba haka ba? To saboda haka dole ne kawai wata rana sai ka rabu da mutum. A'a, to shei kai fa? A'a, nisa ba ta hana ni da Annabi Muhammadu. Dare ko rana baya raba ni da Annabi. Bacci ko a farke ba na rabuwa da Annabi. Ci ko sha baya raba ni da Annabi Muhammadu. A'a, to shei ai kai kana Kaulaha, shi kuma manzan Allah. Ko ba gaba? Ai ya faɗa. Wa in yaku jusmani bisingala innani biruhi ladal mabubi sitral jamaliki.
Wa in yaku jusmani, in fa jikin da nawa gangan na Shehu Ibrahim in ya kasance a Madinatul Kaulaha, a'a, ruhin ba ta nan. A ina take? Tana can tare da Annabi Muhammadu. Daji ba ta raba ni da Annabi Muhammadu ba. La'in saddani an kabri ama da sarbaho, fama saddani an shau kihi dara farsaho. La'in saddani an kabri Ahmada sarbahun, wawan daji marar iyaka, in ya hana ni, ya sare ni barin ziyartar Annabi Muhammadu. Ni ina Kaulaha, shi yana Madinatul Munawwara. Ai daji ta yawa aiko, to wannan dajin ta ji sarai ba ta raba ni da Annabi ba. La'in saddani an kabri Ahmad sarbahu, fama saddani an shaukihi. Bai isa ya hana ni son Annabi ba. Ai so a zuciya yake, ko ba ka ne? Farsahi guda ɗaya ba ta isa ta shiga tsakani na da son Annabi Muhammadu ba. Shita'i wa saifi darasar dumadihi. Lokacin zafi, lokacin sanyi, kullum ni ina jera yabon Annabi Muhammadu. Sanyi baya hana ni son manzon Allah, zafi ba ta hana ni son manzon Allah. Lisani wa kalbi dara zikiru Muhammadin, wa man haluhu hali madadari yashmahu. Lisani, harshe na, wa kalbi, da zuciyana, dahara zikiru Muhammadi. Billahi lazi, ko da yaushe ambatan Annabi shine aikinsu. Malam Shai Ibrahim fa ƙarshe ne ba. Shasa shau ya ce yusahibuni hubbun nabiyyu, son Annabi Muhammadu ya abokance ni. Wa ansiju, ina saje in mada'ihahu, yabon Annabi Muhammadu. Ina kullum ina rubuta yabon manzon Allah, kullum ina rera yabon manzon Allah. Wan nafsu, alhali raina, minniya tabhaju, zuciya na tana farin ciki, tana murna da yabon da take yi. Kasan malai su akwai abin da kana yi baka jin daɗi aiko. Wani aikin ma kuɗi ake biyan ka fa, amma baka jin daɗin aikin, ko ba haka ba? To ni yabon da nake wa manzan Allah yana sa ni shauki, ina jin daɗi, ni kaɗai ina rangadawa. Kawai zancen ko? A wani guri ba ya ce da ni saurayi ne, wa arkusu lau anni fatan. Ya ce wallahi da na dinga tsalle, na dinga rawa, ba don sufa ya same ni ba. Ni saurayi ne, a ce ana yabon manzan Allah ina zaune. Ya ce ina magana, tashi zan yi in ranga da rawa. Ni ban taba gani mutum kamar Shehu Ibrahim ba. Kana fahimtar zancen? Yaqini yaqinal Mustafa wa yuniluni, yaqinan yaqinil Mustafa wa yuniluni muradi, fa inni bil madaihi alhaju. Yakinan, tabbas haka yake. Yakinin Mustafa, Annabi Muhammadu yana kiyaye ni, ya sare ni, yana kiyaye ni. Wa yuniluni muradi, kuma yana bani buƙata na. Ilahi, kai ne baka san alfarman manzan Allah ba. Sai na Ali ya ce idan yaki yayi yaki, billahi zai bayan manzon Allah muke komawa mu fako. Ko ba zan ce ba? Shine makomar mu gaba ɗaya, buya muke a bayan Annabi Muhammadu. In yaki yayi, mun zo ya tare mu, ya sare mu, ya kiyaye mu. Wa yunilu ni muradi, kuma shi yake ban bukatuna. Shi da kansa ya faɗa, ana kasimu wallahu mu'ti, ne mai raba arzikin Allah. Shi kuma Allah shine aikan ka aiko, to in ya bayar shine su to kifa, sai mu ga yadda za ka yi. Kama kawai zan ba in iska raina mutane hankali ba. Sun ce Ibnu Taimiyya fa a kabarinsa yana kwance, in kana son ɗaukaka ka je wajensa, in kana neman shugabanci aka ce ka je kabarin, a nan zai yana ta zubarwa, yana wurgawa, ka ɗauka ka tafi. Amma an ce in manzo Allah sai ce shirka ne.
Albishirinku, ana magana, gobe akwai karatu. A Sarki Zaki. Duk sati, kusan sunan karatu? Raba gaddama. Sabon solo ne. Ba yadda za a yi kare na man hankali ma da Yusuf. Bilahi lazi, mun canja salon karatu. Duk abin da kake challenging dina a ɗariƙa akwai a cikin gidanku. Don iyayenka me yasa za ka raina mun hankali? Ba zai yi ba. Sha sa karatu Raba Gaddama sunansa. In ka ce ina ɗariƙa, dan me kai kuma, dan me malamin ka Ibnu Taymiyya yake ɗariƙa? Yana da lazimi, yana da lokaci, yana da adadi, ya ba da ayoyi da lokacin yi. Dan me ni kuma Shehu Tijani ya bayar ka raina mun hankali? Shehu Tijani ya ce ya ga manzon Allah, ka ce kariya kake, kai kuma malamin ka ya ce ya ga annabi. Ba sai annabi ba, malamin ka ya ce yana kallon Lauhul Mahfuzu. Ya zaka raina mun hankali? A koma ka gyara gidanka kafin ka fito ka yi challenge na. Tana koro ya ni munafik. A ya kada zaka wannan raina mutum hankali ne ai malam. Sha sa mun canja yanzu salon karatu. Kamar zan ce ko sha sa Raba Gaddama. Ba shi ne abu na naje na yi musu a Isha FM ba. Aisha Ibrahim dan hakika na ce a'a kai dakata. Ga babban dan hakika Ibnu Taymiyya shekara 700 da ya wuce. Mutum zai iya ya ce anal haqqu au subhani au ma fil jibbati illa Allah. Ya ce mutum zai iya ya ce shi Allah ne. Ya yi wa kansa tasbihi, sarki ya tabbata a gare ni, ko kuma ma fil jubbati, ba komai a cikin alkyabba na sai Allah. Amma ya ce nishadi ne, shauki ne, daidai yayi. To wai shugaban ba shi ne shugaban su yan anti ba? To ya zaka raina mun hakali? Koma gida. Eh, tambayi tsoho yaya aka yi haka. Yawwa, sannan ka dawo gida na ka tuhume ni. To saboda haka yanzu duk Asabar akwai karatu ƙarfe 12 a gidan Sarki Zaki na rana. Sunan karatun Raba Gaddama. In ka ce min dan bidi'a ne, a kai garaje. Ina challenging duk wani malamin Ahlus Sunna da yake takamashi Ahlus Sunna ne. Malami ƙwaya ɗaya tag nake nema a duniya tun daga su Ibnu Taymiyya har zuwa yau, wanda shi Ahlus Sunna ne ya tsaya akan kitabu wa sunna, baya aikata bidi'a. Kwaya ɗaya kawai nake nema mano. In an samu kusa me zan yi? To mun yi sallama da ku da ɗarikar Tijaniya. Da magana ƙwaya ɗaya kawai. A'a, ƙwaya ɗaya tun daga Ibnu Taymiyya a ɗauko har zuwa ila yaumina haza. In aka samu mutum ƙwaya ɗaya bai ya aikata bidi'a, Malam Yusuf, to masallacin zai zama ta ado. Zan baiwa ƙungiya, za a koma azahar 12, zan dangale wando. Wai addini ya koma dangale wando da barin gemu. Ana magana. To mu dawo karatu. Unadi Rasulallahi bi kulli halatin ilaihi masiri wa huwa qasdi wa manhaju. Unadi Rasulallahi, ina kiran ma'aikin Allah fi kulli halatin, duk halin da na shiga annabi nake kira. To yana raye, Balarabe daga kauye ranar Juma'a ya tashi ya zo ya ce to ya Rasulai, mun shiga uku, dabbobi suna mutuwa, ciyawu sun mutu saboda fari. Shi balarabin nan babu Allah ne a kauyensu? Me ya kawo shi wajen manzon Allah? Akwai alfarma. Balarabin kauye ya san ga inda in aka zo za a biya buƙata. Dan na tabbata balarabin nan akwai Allah a kauyensu, ko ba haka ba? Amma ya baro kauyensu takanas ta Kano ya zo Madina, ya kawo kuka fari. Manzala kuma bai ce ya yi shirka ba, ko ma a garin kuma akwai Allah, daga hannu, bai ce masa haka ba. Manzala ya ce wannan ka zo inda ake da alfarma. Billahi lazi, da ya tashi ranar Juma'a, an ce alkyabban ma a ranar janta yake yi, nuna maka isa. Billahi lazi, Jan alkabban yake a kasa haka ya tashi ya hau mimbari. Ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ga rana na, me ake buƙatar? Ruwa ake ce. Har suna wani ai ka wuce nan. Anas ya ce, as-sama'u kan zujajati, sama kamar kwalba farasol take. Kawai sai aka ga iska ta fara kadawa, kawai aka ga gajimarai suna yawo, wannan ta hannu wannan, kafin ka ce kobo gari ya yi bakin kirin ya yi duhu. Anas ya ce ba mu bar masallaci ba sai da aka fara ruwa. Ya ce ba wanda ya koma gidansa ba a jike yake ba. Ba nan ne Malam Yusuf maganan take ba. Da aka je gidan, ini aka yi ana tafkawa ba a daina ba, aka kwana ana yi ba a daina ba, washe gari ran Asabar aka tashi da ruwa ba a daina ba, ranar Lahadi aka tashi ba a daina ba, Litinin aka tashi ba a daina ba, Talata aka tashi ba a daina ba, Laraba aka tashi ba a daina ba, Alhamis aka tashi ba a daina ba, Juma'a ta sake ta dawo ba a daina ruwa ba. Saboda mai alfarman ne ya ce a yi ruwan. Billahi lazi la ilaha, annabi yayi nabi rahmati nabi taubati. Ranar juma'an ko shi wannan balarabin ko wani sa sai ya rugo a guje masallaci. Ya ce, ya Rasulallahi, duk abin da idan ta yi yawa ta zama bala'i. Ruwan nan da ka ce ta sauko fa ta zama bala'i. Ta tafi da gonaki, ta tafi da gidajenmu, ta tafi da ko. Saboda haka ya Rasulullahi, ka ce ruwa ta tsaya. Manzala ya daga hannu ya ce, hawalaina la alaina. Inda ka san wato yankan nama fat, kawai sai ruwa ta tsaya cak. Malam, ruwa ya san waye annabi. Manzo Allah a inda ba a ce hawalaina la alaina ba, Malam Yusuf, wallahi azimu har yau da ana ruwa. Mutane ba su san annabi ba, sun saya suna yi mana shirme. Sinannu la'anannu suna taba mutuncin manzan Allah, duk mun shiga bala'i. Duk abin da ya kawo mun nan fa yanzu taba mutuncin manzan Allah ne. To saboda haka annabi, to bayan bayyana ma alfarman bata kare ba. A zamanin Sayyidina Umaru ana fari, wani mutum ya tashi ya je kabarin manzan Allah. Ya ce, ya Rasulallah, istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Ka shayar da al'ummanka, al'ummanka sun kusa su halaka. Yana kabari. Ka ce shi ma ba shi da tauhidi dan iyayenka mara kunya. Kuma a zamani yaushe? Zamani Sayyidina Umaru. Kuma ya yi mafarki sai ya ga manzan Allah. Manzan Allah ya ce, ka isar da sallama na izuwa ga Umaru, ka ce ya kula da al'amarin jama'ansa, kuma za a saukar da ruwa. Kuma aka saukar da ruwa. Aka zo aka kawo kuka wajen Nana Aisha. Nana Aisha, fari ya dame mu, ya za mu yi? Me magani, me mafita? Bai ce a fita sallah ba. Ya ce ku yaye saman kabarin manzan Allah. Kabarin a rufe yake. Ya ce ku cire kwano, suka cire silin din ma, ku cire shi. So nake sama ta yi arba da kabarin manzan Allah. Sama ta san waye manzan Allah. Ana yayewa kabarin manzan Allah tana ido huɗu da sama, sai sama ta hada gajimarai, sai aka yi ruwa. Saboda haka mu mun san waye na biyu rahmatin, na biyu taubatin. To mu dawo karatu. Wannan so matabi ne fa. Wala Yusuf, ya kake gani wannan karatu? Raba gaddama, raba gaddama sunanta. Billahi la ilaha illa huwa. Duk wani alu sunna sai ya zama gawa a Nigeria. Karyar banza da suka cika yau muna mika musu, idan sun isa su zo su tabbatar mana su alu sunna ne. Wanda yake kafin in faɗa ma Dr. Jaki ya faɗa. Wallahi Dr. Jaki ya faɗa, ya ce kai ka ɗauka ‘yan izala su ne alu sunna, in ji waye? Wallahi Dr. Jaki ma ya kore su. To wai a tsakanin su ba kenan fa. To mu dawo karatu. Karatunmu na yau tagenta shine Mr. President, bring back our oil subsidy. Shine magana kawai, ba wani kwana-kwana ba lungu. Bring back our oil subsidy.
Wannan shine gaskiyar magana. Bari maimaita in bai gama ji ba. Mr. President, Your Excellency Tinubu and Kashim, please, this is the only solution. Bring back our oil subsidy. Wannan shine abin da zai sa kasa ta zauna lafiya. An fahimci zancen? Bring back our oil subsidy. Wannan shine gaskiyar magana. Wala Yusuf, kasa tana cikin bala'i, kasa tana cikin yunwa, kasa tana cikin masifa. Amma abin da ya sa muke shan wahala, Allah ya ba mu shugabanni ne marasa kishin kasa, kuma ba su san ma ka'idar zaman shugabanci din ba. Shi yasa za mu fito da karatun a fili mutane su fahimta. Ita wannan karatu, Malam Yusuf, mutane su gane cewa hikiman nan in Allah bai baka ba, to ya raba ka da alheri da yawa. Idan Allah ya baka hikima, to Allah ya baka alkhairai marar iyaka. Sha Allah sha sa qala Allah ta'ala yutil hikmata man yasha'u. Allah yana baiwa wanda ya so, wanda ya ga dama hikima. Shi yake ba da hikima ga wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce wa man yutal hikmata, wanda muka baiwa hikima, faqad utiya khairan kasiran, to mun bashi alkhairi mai yawa. Sai Allah ya ce wa ma yazakkaru illa ulul albab. Babu masu faɗakarwa, ba su masu wa'azantuwa sai masu kaifin hankali. To yanzu me hikima? To shine muke so mu fito da shugabanni su zo su san koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita hikima, wa inna minal hikimati an yakuna al-insana rashidan fi tasarrufihi. Yana daga cikin hikima mutum ya kasance shiryayye a cikin ayyukansa, a cikin tasarrufinsa. Fa yabda'u bil ahammi fal ahammu. Idan za ka yi abu, to ka fara da mafi mahimmanci, sannan ka ɗauko mabiyinta. Ko ba zan can da ba? Abu ga mai muhimmanci a yanzu ake bukatansa, wannan kuma nan da shekara ɗaya ma in an samu ba laifi. To dala wani ya kamata a yi? Yawwa, sai a ɗauko wanda yanzu ake buƙata, wanda yanzu ita ce mafi muhimmanci, wanda ya fi shi ne mafi bukatuwa, to shi ake yi, sannan a ɗauko na bayansa. An bayan zancen ko? Sannan kuma waya huza bil aslahi fal aslah, sai a dinga, sai a dubi wanne ne mafi masalaha, sai a fara da shi, sannan sai a ɗauko mabiyinta. Wannan shine hikima. Zan fito muku da karatun fili fa yau don shugabanni su fahimci idan damuwa ta tashi, to wanne ne ya kamata a fara kashewa. An bayan zancen? Faiza kana amamahu muslahatani qadama anfa'uhuma. Idan aka bujuro maka da masalaha guda biyu, to ka gabatar da amfa'uhuma, mafi amfani a wannan lokacin. Yanzu misali, Malam Yusuf, yanzu ba muna cikin damuna ba? To gidanka tana bukatan fenti, duka ya yi datti, ya yi kurni-kurni, ya yi kaza, ya yi kaza. An fahimci zancen? An fahimci zancen? Gidanka yana bukatan fenti, sannan kuma in an yi ruwa saman tana yoyo, kuma ana cikin damuna. Ba yanzu masala guda biyu ba sun bujiro maka ba? To da Allah, wanne ne a cikin guda biyu na ya kamata a gabatar? Yoyo. Ko ba shi ba ne? Dan shi ne yanzu zai rufa maka asiri, dan zai hana ka bacci, zai hana ka kwanciya. Duk in ka ga hadari daga gabar, hankalinka ya tashi kenan.
Saboda za ka rasa gurin kwanciya, gidanka duka ya lalace. Ko ba haka yake ba? To saboda haka wannan shine hikima. Idan masala guda biyu suka bujuro maka, sai a duba wanne ne mafi amfani, wanne ne mafi bukatuwa a yanzu. Ana fahimtar karatu? To yanzu matsala ta tashi a Nigeria ta yunwa. Shugaban kasa da gwamnoni, ina ya kamata hankalinsu ya zo? Gine-gine? Kwalta? Flyover? To ya za a yi shugaba ya zama to ba hikima? Eh? An cire subsidy, gwamnoni an ba ku billions of naira, kudinku ya kasance ya nunku, ya nunku, ninkin baninki. Kasa tana cikin yunwa, kun yi shiru, kun zauna. Talakawa suna mutuwa, suna jin yunwa. Ai ba ku so a zauna lafiyan ba ne. In an so a zauna lafiya, ai Nigeria har yanzu muna da arziki. Wallahi muna da arziki. Ba yadda za a yi babana Dangote kuma ina kwana da yunwa. Wannan ba zai taba, impossible. Wallahi ba zai yiwu ba. Da ba ni da shi ne sai in hakura. An bayan zancen ko? Shugaban kasa, yanzu abin da ake nema a Nigeria abinci ake buƙata, ba hanya ba ne. An fahimta ko? Ba gine-gine ba ne. Asibitin ma me, duk cutan duniya a kashi 175 yunwa ne asalinsu. Ka ban zancen ko? Saboda haka in na kwashi mani, ina ruwa da wani malaria? Naira 100, 200 ya malaria ya na rabu da shi. To saboda haka ka kashe mun yunwa a yanzu shine mafi buƙata. To shi yasa yanzu in aka bujuro maka da abu guda biyu, wanne ne mafi amfani? An ban zancen ko? Yanzu da aka cire subsidy, sai aka kara wa gwamnoni kuɗi ninkin baninki. Muna tunanin za mu samu sauƙi, sai muka sake fadawa cikin bala'i. Me ya kamata a yi? A janye ta yanzu. Wannan kuɗaɗen da ake baya gwamnoni mu baya amfanar mu. Saboda haka a janye shi, a bar yadda ake baiwa gwamnoni kuɗi a da irinsu, a bar su. Wannan kuɗin da aka kara musu a janye su, a mayar da subsidy, mu samu sauƙi. Ana fahimtar karatu? Wannan misali guda ɗaya kenan. Mu sake misalai irin wannan sun fi 10 yau zan kawo muku. Don ba dalilin da zai sa, Mr. President, mutane sama da 200, miliyan 200 su halaka a dalilin kun da ba ku kai mutum 500 ba. Ana fahimtar karatun? Wai zara a muslihatul amma wa maslahatul hasa, wai zara al maslahatul amma wa maslahatu hasa qadama al ammata li annaha anfa'u. Idan mas'ala, masalaha na amawa, gama gari kenan, amawa idan ta taso, wa maslahatul hasa, da kuma masala da kai kadai ta shafa ko wasu mutane kankani ta shafa. Amma da ko? To kadamal amma, za a gabatar da mas'alar mutanen dondozon gama gari, sai a ban naka kai kadai na shugaban kasa, ba ruwanmu, kai kadai ne yanzu. Yanzu duk Nigeria ne, a Nigeria a kashi 100, kashi 85 ana cikin yunwa. Allah ya je ta sai ma la haula wala quwwata. Kaga zaman lafiya ba zai yiwu ba. A famina sai a gabatar da mas'alar al'umman gama gari akan maslahar mutum ɗaya ko maslahar mutane kaɗan hasi ke bantattu. Ana fahimtar karatu? Saboda me? Li'annaha anfa'u, shine mafi amfani, wa ashmalu, kuma shine mafi gamewa. Yanzu mutane a ce sama da a cikin 100, 85 ko 75 suna cikin yunwa, ko 90 din da 'yan uwa suka faɗa suna cikin yunwa. Yanzu mutane nawa kenan suna cikin jin daɗi? 10. Mr. President, ya za a yi a ce kasa ta zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Percentage is too much.
Inda a ce 30% ne suke jin yunwa, 70 suna dama-dama, 50 suna dama-dama, 20 suna mai kyau, 30 nan za su iya su haƙura. Wayannan mutane 70 din za su iya su ɗauki wayannan nauyin mutane 30 din. Yanzu wayannan mutane 10 ba su isa su ɗauki nauyin mutane 90 ba. To saboda haka kasa za ta ruguje. Ku ji maganar mu nan, wallahi shine magana mafi ta gaskiya, ta alkhairi muke gaya muku, wallahi ta adalci shine kuma ta zaman lafiya, amma ba ta da daɗi. Malam Yusuf, wallahi mu ne masoyansu, mu da muke fitowa mu gaya musu gaskiyar. Ka bayan zancen ko? Dan dadani bai bani naira ɗaya ba, ban karɓa ba. Dole in faɗi gaskiyar da Allah ya bani. Su wanda sun karɓa ba sun ja baya ba. Wai suna cewa ai dama mun gaya muku, dama malamai sun gaya muku kar ku fito zanga-zanga, ga irin ta nan an fasa shagon wani. Wai kaji jaki da kiki jaki. Ah, to malaman ka ya faɗa kar a fito, dama an faɗa. An taɓa yin zanga-zanga ne a fito a dawo da ba lafiya? A'a, ai dama masifa ce ya fito da mutane. Malam, muna nan ba zanga-zanga din ba sace kuɗi ba, ba zanga-zanga din ba a fasa shagunan mutane an ɗauke kayansu ba, ba zanga-zanga din ba a kama mutane a kai daji da shi ana ciniki kamar akuya. Me za ka gaya mutane? Dama an gaya mana kar a fita, ma ba wani abin da suka gaya mana. Azzalumai ne, sun karɓi kuɗi sun sayar da mu, sun yi baya sun zauna. Wannan shine sunan su kawai. Kana fahimtar zancen? Saboda haka menene zaman lafiyar? Kai ka san yadda jiya aka fito kasan nan akwai yunwa. Ba a taba yin fita irin wannan ba a Nigeria, ba a taba yi ba. An kure. Malam, ya za a ce abin da ina sayan shi 3,000 yau ya koma 18,000? Dada ni ka ce in je in yi haƙuri. Eh? To buhun suga ya koma dubu, ka ce dari mana kawai, 93,000, bai je 100 ba. To haba Mr. President, mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan subsidy shi ya kawo mana bala'i, to a janye shi. Wannan kuɗin neman shi ya kawo mana bala'i, a janye shi. Ai ƙasar ba ƙasar gadon wani ba ne, arzikin na Nigeria ne, ko ba haka ba? Mu tafi, in 'ya'yanmu su ma abin da suka samu su ɗaura gaba su tafi. Amma ba in muka mutu, to yaranmu ya za su tafi? A mu mu rayu baya kuma mu san Allah ya yadda zai yi da su. Sannan kuma mu dawo. Kai kana tsammani, Malam Yusuf, yaran da aka bar su da ba makaranta, ba tarbiyya, ba aiki, dama kai me kake zato wayan nan za su yi? A'a, mu daina yaudarar kanmu. Ko kuka ci kuɗin makarantarsu, kuka hana su karatu, aka hana su aiki, sana'an da suke yi ma aka hana su. Sannan kuma ka ce wai an fita an yi sata. Malam, dubbar nan da aka yi jiya a Nigeria kam gaba ɗaya, billahi la ilaha illa huwa, wani a bairo a sainin guda ɗaya zai ɗauki irinsa 1000. Kar ku raina mana hankali mana. Ko satan duka ba sata ba ne? Sata akwai bambanta. A Nigeria ne sata ya bambanta. Eh, barawo ya je saci akuya, a ce barawo, a je a daure shi a kai shi har prison. Dan gwamnati kuma ya je saci billions of naira, a ce a ai ya sunan su ma, a'a, suna da suna ma, su ba barayi ba ne, a money banditry. Kai, Nigeria akwai daɗi wallahi tallahi. Ka kira su kawai barayi ne, ba wani money banditry ko wani abu. Barawo ne kawai ya saci kuɗin al'umma. To saboda haka yan uwa, shine wannan fa ana koyawa mutane irin zaman rayuwa ne a cikin musulunci da a duniyance. Ga abin da ya shafi gama garin mutane, al'umma, To ka ɗauke shi ka bar personal naka. Ka bayan zancen ko? Saboda me? Wannan in ba su wannan gama gari in ba su zauna lafiya ba, to kai ba za ka samu lafiyar ba. Shasa ka fito, Mr. President, bari in tambaye ka. Wallahi tallahi ni na jinjina wa matasan Nigeria. Dalili na kun sani ne? Kuma shugaban kasa ya ban mamaki da mukarrabansu. Kun san dalili na shi ma? Yaran nan da za su yi zanga-zanga ba su fito farat ɗaya sun ce gobe za a fito zanga-zanga ba. Sai da suka ba da notice wata ɗaya, kwana 30 cif. Kuma ba a jahilce suke ce ba. Abinda ya sa za mu tafi zanga-zanga, Mr. President, muna da bukatu guda 12 a gyara su. Da Allah da annabi, ba dabbobi kuke mulka ba fa, ‘ya'yan Adamu ne fa, ba akuyoyi ba ne fa, ba jakuna ba ne fa, kuma mutane ne, su ma mutane ne. Ai ko matarka ce ta ce, "Malam, ni fa na gaji da zaman nan, amma zan tafi yaji." Ko baka bai zancen ba? Na baka wata guda ɗaya. Ka bai zancen ko? Ina so in ga masara ko da rabin buhu ne a gidana. Ina so in ga shinkafa ko da kwano 10 ne. Ina so in ga mai ko da kwalba ɗaya ne. Ina so in ga magi ko da leda ɗaya ne. Dala wannan tana so ta tafi yaji kuwa? Wallahi ba ta so ta tafi yaji. Ko ba ka bar zancen ba? Sai aka yi watan nan ko magi ko gishiri baka kawo ba. Ta Allah, wannan matan nan in ta yaji sai a ce ta bata da kunya? Eh, sai a ce bata da ladabi? A ce bata da tarbiyya? Tana tafiya gidansu sai ta ga ɗan masara gashashe, ta zara ta gudu ta shiga gidansu, sai a ce barauniya ce ita? Hawa da Allah, mu yi wa kanmu adalci mana. A dadani an baka abu guda 12. Wallahi tallahi in ni ne shugaban kasa ko ni ina daga cikin mai baiwa shugaban kasa shawara, wallahi ba za a tafi yajin aiki ba. Zan ce, Mr. President, ni kam dukiyar kasan naka ne ko na Nigeria? A ba nawa ba ne, na Nigeria ne. Na Nigeria, to me ya kawo wannan matsalar? Me ya sa Nigeria suka fada wa yunwa? Ba ana tunanin cewa wannan subsidy din ba ne? Kai kam duka duka shekara nawa za ka yi akan mulkin? A yanzu tenuwa na shekara 4. A shekara 4 baka ɗauke ɗaya ba, ka ɗauke ɗaya. Nawa ya rage maka? Uku. To dawo musu da kayansu, ka dawo yadda ka samu ka batta. Magana bai kare ba? Ba da baki ya faɗa ya cire ɗin ba? A da baki mana ka ce ka dawo da shi. Kuma shi kenan ba ne? Eh, kana hawa lokacin da aka rantsar da kai kana gigiza ka ce ka cire subsidy. To yanzu kuma mutanen Nigeria suka ce ba su yadda ba, to shikenan, welcome back. Sai a yi renewing nashi. Ko ba shi ba ne ba? Ko subsidy ƙwaya ɗaya aka miyar, mutanen Nigeria ba za su tafi zanga-zanga ba. Ko ba ku yadda ba? Wala ba za ta za ce a'a dadani mun gode, Allah ya sa a gama lafiya dattijo. Ko ba haka ba? Amma ko ƙwaya ɗaya abin da suka zanen nan ba, baka fito ba ka yi magana a kan ko ƙwaya ɗaya ba. Kana zaune a bila kana cin shinkafa da kaza, in ka ci ma ba amfani kai zai yi maka ba. Don saboda haka abu mafi kyau shine zaman lafiyan nan ba abin da ya kai ta, kuma a bi hanyar da lalima mu zauna lafiya. An fahimci zancen? Mu je kuma. Wai za bara al'amra bayna an yaf'ala wajiban aw tatawwu'an wala yumkinuhu al-qiyam bihima jami'an kadama al-wajiba ala tatawwu'i li'annahu akaddu.
Idan al'amura guda biyu suka kewaye ka, baina an yaf'ala wajiban aw tatawwu'an, shin ga wajibi ga kuma tatawwu'i, nafila. An bayan zancen ko? To kuma ba zai yiwu ka yi wajibin kuma ka zo ka yi tatawwu'in ba, dole guda ɗaya za ka yi. To malamai suka ce to ka gabatar da wajibin. An bayan zancen ko? Ana binka bashi miliyan 1, ko ba haka ba? Wayannan kuma sun zo suna neman taimakon gina masallaci, ko baka bayyanta ba, miliyan 1. To wanne ya kamata ka yi? Wannan wajibinka ne, wannan tsatawu'i ne. Ko baka fahimta ba? Ana binka, kana da ana binka miliyan 10, kuɗin aikin hajji kuma miliyan 10 ne. Ka gane ko? To kai da kai ana binka bashi, yaushe ya wajaba a kanka? Bai wajaba a kanka, kai koma da Allah ka je ka biya bashin mutane. Kana fahimtar zancen? Matarka ba ka da abinci, ka samu 100,000, za ka iya ka siya shinkafa ka kawo gida a ci, ko ba haka ba? Sai ga nan kuma wasu mutane sun zo da bukatarsu, zai aurar da ‘yarsa. Ko ba ga wai zancen ba? Allah ya samu a ce kanin ko babanka ne ko kuma kaninka ne ko wanka ne. Ya zai ce ranka ne yaya, wallahi lokacin auren nan fa yayi, kuma kai gidanka ba abinci, kuma kuɗin da kake da shi na abincin ne. Gidanka kam ciyarwa ba wajibi ba ne? Aurar da ita wajibi ne a kanka? To wannan farashin sanin wannan ka'idojin shi ya jefa mu cikin bala'i. Mu muna cewa muna cikin yunwa, su suna cewa a'a, wai ai haƙuri. Hau. Muhammadu Rasulullahi. Malam Yusuf, wata rana, billahi la ilaha illa manzan Allah, sakiyan dare, ƙarfe 2 dare, sai ga manzan Allah a waje. Yana fita sai ga Sayyidina Abubakar Siddiq, shi ma ya rugo a guje ya fito. Sai ga can Sayyidina Umaru, shi ma ya fito. Ta ce asula wannan fa, suka duba suka ga manzan Allah ne. Manzan Allah ya dube ta ce Abakar, ya ce na'am labbaika. Ta ce Umar, eh, ma akhraja kuma, me ya fito da ku cikin wannan lokaci? Sai ce asula mu ma abin da muke mamaki, me ya fito da kai a wannan lokacin? Sai manzan ya ce kar dai abin da ya fito da ni shine kuma ya fito da ku. Ya ce ni yunwa ne ya fito da ni, in ji manzan Allah. Suka ce Rasulullah, wallahi mu ma yunwa ne ya fito da mu daga gida, ya hana su bacci. Kai kuma dadani kana ce mana ayi haƙuri. Shugaban halitta da sahabbai sun fita ƙarfe 1 na dare, tsakiyan dare waje. Kai kuma kana cewa ana haƙuri da yunwa? Eh? Da sai su ba su hakura su zauna. Ai yanzu abin da za su ke cewa mu yi hakurin, inda za a ce su su dawo matsayinmu, mu mu koma matsayinsu, mu ce su yi haƙuri, za su hakura? Wallahi ba za su hakura ba. Ko ba gabanta ba? Mu ce Allah ya sa gwamnoni da shugaban kasa da mataimaki da senatoci da rep rep, ku ku dawo matsayinmu, mu kuma mu koma matsayinku, ku ku yi haƙuri da yunwa. Wallahi tallahi sai sun fito zanga-zanga. Wallahi za su fita zanga-zanga. Wallahi fita zanga-zanga za su yi. Zanga-zanga ma ba ta lumana irin namu za su yi ba. Wallahi ba su yi ta lumana ba. Abinda ya sa yaya senator an siya masa moto miliyan 250, ya zai yi magana? Moto ba wai kasan da ba a koshi ba, a siya wa mutum ƙwaya ɗaya moto ta miliyan ba 10 ba, ba 20 ba, ba 50 ba, 100, ɗarin ba, ba 150 ba, ba 200, 250. Inna lillahi, miliyan 250 nan fa arzikin dubban mutane ne fa. Malam, a ce miliyan da ɗaya za a bai wa kowane mutum nawa, mutum 200 da nawa? Mutum 250 za su samu jari.
A raba musu 500 500, mutum 500 za su samu jari. Kuma yi zancen ba? Ni kam yanzu duk wahalar da muke ciki nan, a kowane za ka ɗauka 500 ne baka cire shi daga kangi ba. Wani sai ya yi aure ma. Ana fahimtar zancen? To saboda haka sai manzon Allah, malamai suka ce, to sai ka gabatar da wajibi akan tatawwu'i. An bayan zan to wa iza nasha min fi'lihi maslahatun wa mufsidatan wa takafata ahaza bidar'i mufsidati li'anna dar al mufsidati inda takafuwi aula min jalbil maslaha. To yanzu kuma gashi nan maslaha ne da kuma barna sai suka haɗu. To wanne za a yi? Wannan maslaha ce, wannan kuma fa idan aka bari za a yi a kai ga mutuwa ma. An bayan zancen ko? To yanzu wanne za a fara gabatarwa? Ku nake tambaya, ku za ku amsa wannan. Eh? Yawwa, wani ma ya ce a'a. To wanne za a fara? Ga barna ga masalaha. Eh? Eh? Barna za a tare. To haka karatun yake. An bayan zancen ko? Ma'ana ga 'ya'yanka guda biyu, ɗaya yana kwance asibiti, ɗaya kuma yana bukatan a biya masa school fees. Shine masalaha. Wannan kuma likita yana neman 50,000, ana so a sashi operation, in ba haka ba to komai zai iya ya faru. Nan kuma tana neman, yana neman 50,000 school fees, time yayi, kai kuma dubunka 50 ne. Wane 50,000 za a biya? Na marar lafiya za a biya, don shi ne mufsida, in an bari za a yi banna. An bayan zan ce ko? To yanzu idan kuka bar mu kuka ce mu yi haƙuri, mutuwa za mu yi. Eh, Malam Yusuf, yanzu ma ana kan mutuwa. To yanzu idan kuka bar mu mutuwa za mu yi, gyaran yunwa mu za ku yi, ko kuma za ku je kuna yi mana hanya, kuna yi mana kaza, kuna yi mana kaza, kuna yi mana kaza? A ku zo ku gyara barna, don yunwan da muke ji yana samun yunwa. Muna shi ya safa malaria sai mutum ya yi treating so 10 bai warke ba. Akwai yunwa. Kawai zancen ko? Mutane sun ɗauka malaria ne, ba wani malaria, yunwa ne yake damunsa. Mala Yusuf, kasan nan fa an kai fa ana cin dusa fa. A kasan nan fa an kai fa mai dan wake in ta jefa dan wake, ta sayar da dan wake, mutane sun yi layi suna jiran ruwan dan wake. Billahi lazi la ilaha illa huwa. A Maiduguri haka wani bai wuce sati 2 ba aka yi gaga gaya mun, a anguwanmu ne ma a Sabon Lamba. Mutane sun jera kwanuka, idan ta gama dan waken sai a zuba musu ruwan dan waken, sai su sa su ga su sha kunun kanwa. Sai kuma gashi jiya sai na gani live a bidiyo an ɗauka don mai ɗan waken ta gama, ga mutane suna sun jere, suna sun sa kwanonsu, ana so a zuba musu wannan ruwa. A nan cikin gari ma ana yi. To ba ran da za ka fita baka ji wani yana ce maka, "Bawan Allah, wallahi gidana ba kowa, ba komai." Wani ya ce maka tun safe bai ci ba. To wannan barnan in ba a gyara ba, kasan ba zai zauna lafiya ba. Shasa Sabilu Salam shine a dawo da subsidy nan, mutanen Nigeria hankalinsu ya kwanta, Nigeria ta zauna lafiya. Amma wayannan samarin da suke cikin wannan masifar, wayannan al'umman da suke cikin wannan masifar, wato inda zaka gane kasan nan bala'i ya kai bala'i. Wani bidiyo da jiya na gani, da zu ne mana gani, Malam Yusuf, sojoji ne sun kwaso mai irin taci ɗin nan, Kings ɗin nan, da kayan abinci da waye-waye a irin pickup din su nan.
Ka gane ko? Kuma ga sojoji a bayan, a cikin motar shi ma akwai sojoji. Kawai ga wani saurayi kamar yana jinjina musu, eh oga, eh kaza. Da aka zo daidai inda mai yake, billahi allazi la ilaha illa wala Yusuf ya sa hannu ya kwarto mai, wallahi galam 30 liters din ya fusgo guda ɗaya, sai kuma guda ɗaya sai ya sake binsa. Shi wannan guda ɗaya da ya ɗauka kawai sai ya yi nan. Wani kuma a gabansa ɗayan ya faɗi, shi ma ya ɗauka yayi nan. Wallahi sojojin kuma ba su saya ba, tafiyansu suka yi. Allah Allah, gaskiya ne, suna tafiya ma an ɗauka. To yayi sun saya. Yanzu mutane ba su kai soja ba, marmari daga nesa ba. Shi mai ɗauka a bidiyo ɗin, inda ka san wato kamar abin da ya yi kamar taron zaki ne, yana cewa kai kai kai, a tsorace yake magana. Amma shi billahi lazi ko tankawa bai yi ba. Billahi lazi yana kamar yana jinjina musu ba haka, ya oga, ya kaza. Ana zuwa waje da ya sa hannu ya fusgo guda. Kai ustazu mai cewa wai an fito an yi sata, to a gaban a cikin motar soja ya ɗauka. Gaya min abin da za ka yi da shi. Eh? Mutumin da ya kai haka, kana tsammani akwai abin da zai hana shi? Ba dai ƙarshe dai soja shine hukunci ba, da bindigansa da komai. In ya yi harbi kuma ya harbu, ko ba gaba ne? Amma duk wannan bindigan da baraza duk bai gani ba, ya sa hannu ya ɗauka. Wani mutum da ya faɗi a gabansa shi ma ya ɗauka suka yi. Wallahi su kuma sun burge ni. Wallahi ba su tsaya ba, tafiya suka yi. To kasan da ta kai haka, kana tunanin cewa akwai abin da zai dakatar da al'umman nan? Mutane abin da ba su sani ba, abin da ba su sani ba da yawa mutane a cikin kasan, in ka raba mu kashi 100, wala a cikin kashi 100 nan za a iya a samu kashi 10 ko zuwa 20 su ba su ki su mutu ba. Situation da yanzu suke ciki din, kai ne kake ganin mutuwan wai su sun riga su mutu, ba abin da ya rage musu. Haka zance ko? To mene kana tare da matanka guda biyu uku, mata guda biyu uku, yara ya kai 10, ba abin da za su ci su sha, to me ya rage maka? Kai da kake jin tsoron mutuwa, shi mutuwan mai nema yake yi. Ka san dai wannan yaro yana neman mutuwa, ko ba haka ba? Don ko da wasa ba wanda nake tunani zai iya yi wannan. In labari aka bani ba zan yadda ba. Ba wai a shiga su to a ɗauka ba ba. Kai kana magana an shiga su to an ɗauki mai. Eh? Kai kana cewa an fasa maka shago, to a motan soja ya ɗauki man. Saboda haka a'a, mutu akan me ake, mutum ya riga ya mutu. Da yawa suna tafiya da dare ne ba su san halin da suke ciki ba. Lokaci yayi? To, ha? Minti nawa? To, saboda haka za a gabatar da barna a kwato sai a kan a ce a jawo masalaha. Wa min alhikimati annahu idza ta'aradat mufsadatani wa kana la budda min fili ihdahuma akhadha bi afhima dararan wa aqallihima mafsidatan. Idan aka bujuro barna guda biyu, wa min alhikmati annahu idza ta'aradat mufsadatani, idan aka bujuro da barna guda biyu, wa kana la budda min fi'li ihdahuma, kuma ba makawa barna biyu na dole sai an yi guda ɗaya. An bayan zancen ko? To sai a dubi mafi cutuwar sakankani wanda kuma za a iya a kwato mutum. Yanzu misali, mutum ne Ba yi da lafiya, operation za a yi masa. Ka gane ko? Ai wannan shi ma barna ne, don an bar shi zai kashe shi. Sannan kuma ana so za a yi masa operation. Operation nan ai shi ma barna ne. To yanzu a cikin a bar shi da cutan da a yi masa operation a cire maga a cutan, wanne ya fi? Gwara a cire masa cutan, ya ji zafin sati 2 ko sati 3. Mutum ne ya karye, da a bar shi da karayan da a ce a'a, a zo a ɗaura shi ko da zai sha wahala. Eh, kaga gwara a ɗaure shi ya sha wahala na lokaci kankani ya warke ya tashi, ya fi sauƙi. Ko ba haka ba ne? To wannan shine tsarin addini. Ana fahimtar karatu? To sannan kuma yana daga cikin hikima, wa min alhikimati an yi a tarifal insanu li kulli zai fadlin fadlahu. Mutum ya tabbatar da duk wani mai falala, ya tabbatar wa duk wani mai falala falalansa. Wannan shugaban kasa ne, muna girmama shi. Mataimakin shugaba ne wannan, muna girmama su. Wannan gwamna ne, muna girmama su. Waye muna girmama su. Kowanne basarake muna girmama su. Kowanne mai falala ka tabbatar masa da falalansa. Amma kuma wannan bai zai hana ka gaya masa gaskiya ba. Ana fahimtar karatun? Fa ya tarifu liman asda ilaihi ma'arufan, kuma a tabbatar da ka fito ka faɗa duk mutumin da ya yi maka alheri na duniya ko na lahira, to ka fita ka faɗa bi ma'arufihi, da alkhairinsa. An fahimci zancen? Idan mutum ya yi maka alheri, kar ka ɓoye, ka fito ka faɗa. An fahimci karatu? Bi ma'arufihi wa yuqafu, dan rage kaɗan, alaihi in amkanahu, kuma ya saka masa idan hakan za ta yiwu, ya saka masa. An fahimci karatu? In ba shi da halin saka masa, fa in lam yajid ma yuqabiluhu da alahu, sai yayi masa addu'a. Ya dai abun? Idan ba shi da abin da zai saka masa, to ya yi masa addu'a ta alkhairi, hatta ya zunna annahu kafahu, hatta shi da kansa ya tabbatar cewa ya lalle kuwa ya saka masa. Wa min alhikimati, yana da wa'lamu annahu min alhikimati an yanzura al-insana ila tasarrufati ghairihi, mutum ya dubi ayyukan waninsa bi minzari rahamati, da duban rahaba, wa nuski, da nasiha, wal adli, da adalci. Kaban zan ce ko kar ka yi wa mutum rashin adalci. In za ku dubi aikin mutum, to ka yi masa adalci kuma ka yi masa nasiha. Inda ya yi alheri, ka ce ya yi alheri. Inda ya yi barna, ka ce ya yi barna. Inda yake buƙatar nasiha, ka yi masa nasiha. Inda yana buƙatar a gode masa, to a gode masa. Yanzu ai muna gode wa shugaban kasa. Abin da ya yi ko shugaban kasa Buhari bai yi ba. Kwatowa local government yanci, wannan muna jinjina masa, muna gode masa, Allah ya saka da alheri. Don ya yi babban jihadi, don ba ƙaramin zaluntar mu gwamnoni suka yi ba da suka tara kuɗin gwamnoni a ƙarƙashin su shekaru nan da muka yi. Kuma shi ne daga cikin abin da ya jawo mana talauci a ƙasar nan, saboda babu kwane tsakanin gwamnati da talaka, gaba ɗaya an yanke shi. Saboda mutumin kauye ina ya san gwamna? Amma mutumin kauye ya san chairman ɗinsa na local government nashi. Chairman na local government yana asibiti, yana makaranta, yana hanya. Amma yau duk wannan babu. Chairman local government yana iya ba da control, amma yanzu zo duk babu shi. Amma yanzu an ba su hakkokinsu, ba dila ko me yake cewa yawa. To saboda haka abin da ake buƙata shine yanzu an samu wannan, kaga dole mu gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma abu na gaba, fa inna kullu ahadin la budda an yukhtiya illa man asama Allah ta'ala. Kowane irin mutum sai yayi kuskure, kowa akwai irin kuskurensa, sai dai wanda Allah ya kiyaye shi. Walakin laysa min alhikimati, baya daga cikin hikima an yanzura al-insanu ila janibil haba'an faqat. Ba kuma hikima ba ne, ba adalci ba ne idan za ka yi magana akan mutum kawai kuskurensa kake dubawa, baka faɗin alkhairinsa. Wannan ba daidai ba ne.
An bayan zancen ko? Saboda haka inda mutum ya yi alkhairi, ka yi alheri, ka faɗi alkhairinsa. Wa yada a janibi sawabi, dukkan aiki da ya yi baka dubawa, kawai kai dai barnansa kake dubawa. To wannan ba adalci ba ne, kamar yadda 'yan Izala suke wa 'yan ɗarika. Duk abin da muka yi ba sa gani, kawai kullum su ga ya laifinmu yake. Bal yanzura ila janibaini, mutum ya dubi duk ɓangarorin guda biyu, wa yuwazinu bainahuma, kuma ya auna tsakaninsu, summa yas'a fi islahil khata'i, kuma ya tafi wajen gyaran kurakuran. Yanzu ba gyaran kurakuran muka yi ba, ai mu ba buƙatar mu ba ne a ce a sauke Bola Ahmed Tinubu, ba buƙatar mu ba ne. Buƙatar mu shine Bola Ahmed Tinubu ya gane mas'alan da al'ummar Nigeria suke ciki. Wannan shine burin mu fakat. In ya sauka, ni za hau. Ƙarshe ma wani wanda ya fi shi mugunta ya zo. Ko ba gaban zancen ba? To kaga gwara mana dadani mu lallaba shi mu tafi ai. Ko ba haka ba? To saboda haka mu burin mu shine mu yi musu nasiha. Ba abin da zai sa al'umma su dawo hayyacinsu idan bai dawo da subsidy ba. Wannan shine maganar gaskiya, Malam Yusuf. Kuma idan suka yi kuskure, wani abu ya faru har ga abun ya kai wani yanayi, to ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati ne. To an bani kuɗin ajiya, kuma kuɗin ajiya nan na al'ummar Nigeria ne. Kaga ba nawa ba ne, ba na gidanmu ba ne. To ka bar wa al'umma mana su ci su more. Wa min al-hikmati idza nubbiya al-insanu ala khata'an alla yarkaba ra'sahu wa ya'budu hawahu fayamdi fi khata'ihi wa ra'yihi. Yana daga cikin hikima, iza nubbiyal insan, idan aka yi wa mutum nasiha, ala hada'in, a bisa kuskure, Allah yarkaba ra'sahu, kar ya daga kansa, wa ya buɗe hawahu, ya je ya bauta wa son zuciyarsa, fa yamdi fi hada'ihi, ya tafi kawai a cikin kuskurensa, wa ra'ayi, a ra'ayinsa, shi a ce wai ba za a dawo da shi. Fa inna ruju'a ila al-haqqi, dawowa izuwa ga gaskiyan, shi yana gani kaskanci ne. Fa inna ruju'a ila al-haqqi khairun min at-tamada fil batini. Dawowa izuwa gaskiya shine mafi alkhairi da mutum ya dawwama a cikin barna. Saboda haka yanzu nasiyar da muke masa, kar ya yi girman kai, ya sauka ya ɗauka. Wallahi tallahi, ya ɗauki abin da 12 nan, ko ɗaya ko biyu ko uku, ya yi addressing da mutanen Nigeria, kowa ya koma gida ya zauna, mu lallabi rayuwarmu. Ko ba haka ba? To saboda haka wannan shine ƙarshen karatunmu. Wal muminu, shi mumini, dallatuhu haqqun haisu wajadaha ahazaha. Wato ita gaskiya bataccen dabban mumini ne, haisu ma wajada hu, duk inda ya same shi, ahazahu, sai ya riƙe ta. Kar ka dubi wannan yaro ne, kar ka di wannan ba komai ba ne. In dai wannan gaskiya ya gaya maka, to bataccen dabban ka ne kawai. Kana tafiya sai ka same ta, riƙe kayanka ka ɗauka ka tafi. In dai gaskiya aka gaya maka, ka ɗauke ta. Wa kasirun min alkhalqi, dewa daga cikin mutane, yamna'uhu mansibuhu aw jahuhu min ar-ruju'i ila al-haqqi ba'da tabayyana lahu. Dewa daga cikin halitta, kujerarsu da kuɗinsu da isarsu yana sa in ka gaya musu gaskiya ba sa ɗaukawa. Ya za a ce shugaban kasa ka gaya masa gaskiya? Ya za a ce gwamna ka gaya masa gaskiya? Ko kuma shi gwamna ce, ya kamar ni za ka gaya wa gaskiya? Ka gane ko? Na yi wa wani gwamnan nasiha, ya ce ku mutane Maiduguri, idan kun zo kuna hada siyasa da addini. To kaga bai dace ba. Yanzu gobe zan na yi masa nasiha. Kuma yanzu nasihan da na yi din shine duniya Nigeria suka fito suka ce suna jin yunwa. Ni kuma abu na dama na faɗanta, ranka da kuna iya irin aikin da kuke, kuma kuna kokarinku ku kara. Na ce saboda ƙasar tana da yunwa. Sai aka ce don me na faɗi haka? Don me zan ce Nigeria akwai yunwa? Don me zan ce inda state ɗinmu akwai yunwa? Kaga to yanzu in na ce ni na wanda na faɗa in karya ne, al'ummar Nigeria gabar, yamma, kudu, arewa suka sun fito neman ruwa suka fita, neman aiki suka fita, neman karatu suka fita. Me ya fito da su? Yunwa. Saboda haka ita gaskiya gaskiya ta, duk inda aka tafi kanta za a dawo. Inda karya na faɗa yanzu da ya tabbata, wannan malamin karya yake yi, kaza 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 kaza. An bayan zancen ko? To saboda haka idan abin da yake hana manya ɗaukan gaskiya, saboda suna gani su ci gwamna ne.
Shi shugaban kasa ne, shi senator ne, shi mai kuɗi ne. Wannan shi yake hana su ɗaukan gaskiya idan suka ji shi. Shi yasa ba za su dawo kan gaskiya ba, ba da ma ta bayyana lahu, bayan abinda gaskiyan ta bayyana gare su karara, sai su ki ɗaukata. Wa haza min safa, wannan wauta ce. Wa nas'alullaha ta'ala an yu'izana min zalika. Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu daga haka. Lokacin da za a gaya maka gaskiya, kai saboda girman kujerarka ko malantanka ko waye, ka ce kai ba za ka ɗauka ba. To Allah ya kiyashe mu da wannan. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.